Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, duniyar labarai game da fina-finan Hausa. Mai sauraro, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin shine zai baka damar kasancewa da mu domin sauraron labarai game da fina-finan Hausa. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatattu na bidiyo shahararru na ban dariya da dai sauransu.
Okay. Hello viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ce taku a kullum sai da Sadiya Haruna, yarinya son kowa kin wanda ya rasa. So maza, I'm here for you guys. Idan har dick ɗinka baya tashi yayi ƙarfi kamar haka, ya nuna alamun wa'annan jijiyoyin haka, I think you need to visit our shop. Ka zo a baka Queen Sadi Skincare Manpower, that's our one and only traditional manpower. Ka ji daɗin shi. Bari in cire muku ku gani. Wannan is my neighbor that order, so na ce bari in yi advert da shi. Kamar yadda kuka gani, excuse me, ba wai sai dick ɗinka babba ba, ka gane? Abun ba daga nan ba ne, daga yanayin karfinsa da aikinsa ne da daɗe wanda za ka yi. That's all we need. Kar ka damu ko dick ɗinka ba babba ba, wai wai wai. This is our one and only traditional manpower. Yana da kyau sosai wannan manpower. Idan ka sha shi haka, zaka ga abin ga zai tashi, abin ka zai tashi gengen like this, I'm telling you. So wannan manpower yana maganin sanyi, yana maganin basir, yana maganin kasala, yana maganin ciwon baya. Sannan abin da ya fi burge ni game da maganin shine yana hana saurin releasing. Kun san majority of men idan suka hau first round ɗin nan, sai ka gan sun yi releasing da wuri, and kuma abin da mata ba sa so kenan. Wannan abin da muke sai da shi a Queen Sadi Skincare shine ₦5,000, amma idan zaka hada da mahaɗin shi, wannan shine mahaɗin shi, kun gane? Wannan shine mahaɗin shi. Shi wannan na gaya muku aikinsa ko? To idan ka hada da waɗannan guda biyu duka shine 8500. Idan ka hada wannan, abin da yake shine yana sa thickness ɗin sperm. Kun san akwai wani su sperm ɗin su sai ku kalla ruwa ruwa. To wannan yana gyara jikin namiji, yana sa sperm ɗinka yayi thick sosai, kuma yana hana gajiya. Sannan wannan, yawancin maza idan sun siya wannan a guri na, sai su dinga tambaya na, "Oh Sayyada, ya zan yi amfani da shi?" To I'm going to show you guys how to use it. Wannan ana raba shi gida huɗu ne, but you must make sure you eat before taking it. Wannan yadda zaka sha, wannan kuma yadda zaka yi amfani da shi shine kamar idan ka gama releasing ɗinka, ka gama, sorry, wai ka gama releasing, ka gama romancing ɗin matanka, ka gama irin zaka shiga headquarter, to you now open it like this, okay? Kun gan shi yana da yauki sosai. Idan ka buɗe, sai ka yi haka, sai ka shafa shi akan azzakarinka. Kamar in ya tashi fa kenan, kamar haka, ko ya azzakarinka yake, sai ka shafa. Idan ka shafa shi, wannan ma'anan shi shine na farko yana ƙara daɗi. Irin kun gane, ba lalle ba ne farkon sex daga ka fara sai ka yi daɗi, amma idan ka yi amfani da wannan ka shafa shi a bakin azzakarinka, kana shiga immediately daɗin zai fara taɓa har kwalkwalwanka. Sannan ba kai kaɗai ba, har matanka sai ta ji daɗi. Shi yasa ana ce ma mata da maza su yi amfani da shi. Macen da bata da ni'ima za ta iya ta siya ita ma ta yi amfani da shi, ta yi inserting a private part ɗinta idan za su yi sex kenan da mijinta. Idan kuma mijin ne zai using, fine. Wasu suna tambaya na, "Sadiya, idan zan yi amfani da condom fa, ya zan yi amfani da wannan?" Idan za ka yi amfani da condom shine sai ka shafa ma matanka a private part ɗinta, ita ta shafa kenan, ka gane? So haka za yi amfani da shi. Maganinmu yana da kyau sosai, is tested and trusted. Wannan maganin gabaki ɗaya ka haɗa, ka zo ka siya, ka ji daɗin shi. Wa'annan duka gabaki ɗaya 8500. Muna bonanza fa, amma idan ba ma bonanza 13.5 ne. Okay, maganin ne yana da kyau sosai. One thing about mata shine duk wayewan mace, Duk buɗewan idon mace, she will not come straight to the point and tell you that wani kaza baka gamsar da ni. Amma aka ce idan kana da kyau, ka ƙara da wanka. I think every man, he need this in his life. Yeah, I mean it. Saboda aka ce in kana da kyau, ka ƙara da wanka. Kuma majority of men, siga ya riga da ya cinye su, they are not satisfying their wife. So idan ba muna nan a Kabuga ga Dangami Complex, floor 2, number 19D, Kano State. Idan baka Kano, you can feel free and place your order with this number. You will receive your order within 24 hours, insha Allah, duk garin da kake a Nigeria. Kuma delivering duk inda za a kai maka, idan ba Lagos bane, is just 1000 naira. So you can chat me on WhatsApp with this number, 080 633 03709. Zan kara faɗa, 080 633 03709. Sannan akwai wasu matan da suna zuwa mu, "Oh Sadiya, na gan kin kiba kwanan nan, me yake amfani da shi? What's the secret?" To alhamdulillah, ni ma haka da na gan kaina. Yeah, majority of people, they are asking me, "Oh Sadiya, me kike amfani ma skin ɗinki?" So this is what I'm using, Queen Sadi Skincare. This is our body cream and this is our facial cream. It's very, very affordable, bayi da tsada. Muna ba da haɗin 10,000, 20, 30, 40, 50, 15, 25, 35. Za mu haɗa miki da face cream, da scrub, da body lotion, da shower bar, da black soap, da su pink leaves. You will look good, ba kamar kin raka mata zuwa duniya ba. So kada ku bari a baku labarin kayan Sayyada Sadiya Haruna. Kayana yana da kyau sosai, is tested and trusted, saboda business ne ba yau aka fara ba, kuma ana so a ci gaba da yin sa har abadin abada, insha Allah. So majority of mata suna zuwa DM ɗina da suka gani ne advert da wannan dildo, haka ake kiran shi ko, suna tambaya na, "Oh Sadiya, ina zan samu? Kina siyarwa ne?" Point of correction, my sister, bana siyarwa and I don't know where to direct you ki je ki samu. That's the fact. Ni ma I bought it ne because of my business. Kamar yadda kuka kalla na gwada muku yadda ake amfani da shi, that's the reason. So thank you so much for always supporting me. And for those of you that idan na yi video ko ni abu kuna dropping din bad comment ɗinku, that's your own opinion. I don't fucking care. Idan bloggers suka ɗauka video ɗina suka je suka sa a Twitter, you, sorry, a YouTube, you can go there and insult me. But my brother, my sister, never you dare that ka zo ka zage ni a page ina. I will definitely block the hell out of you. Okay? It's my business. What did I say? Repeat after me. If you drop any bad comment, I will definitely block the hell out of you. I'm serious. Because da ni da kai ba za su mu zama jakai ba, duka mu zo muna zagin juna. No, no, no. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi duk mutum da ya zage uwar wani, most especially mun raina iyayenmu a media, sai ka ga mutum ya zo wannan ɗinka ya ce maka uwarka, wallahi in ji manzon Allah, iyayenka ka zaga kai tsaye idan har mai shi bai rama ba. So kaga ba zan rama ba mu ta zagin iyayenmu. So idan ka zagi iyayenka a page ina, I will not block you. That's all. So thank you so much for always supporting me. I love you guys.